Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na 19 na marubuciya Sajida Nijar. Idanuwanta ta zaro kafin ta juyo kansa. Kallon 'yan sakwanni ta masa ta samu kanta da sakin murmushi a bayyane ta ce, "Ka gani ko? Wato halayyar ku ɗaya da Malika ko? Ba kwa jin magana ne?" Shi ma murmushin ya yana kallon yadda kusan idanuwanta ke lotsawa duk idan ta yi murmushi kafin ya samu da ƙyar ya iya amsa gaisuwar da take masa cike da kulawa. Shiru ne ya biyo baya na ɗan lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya a sanye ya ce, "Rihab, kin ganni na zo ko? A saman maganar aurena da ke ne." Rihab wanda ya fi kowa tsauri, wanda idan ya ƙi babu wanda zai goya min baya ne ya amince min. Har ma ya ce da zarar ya samu gamsuwa da zaman aurenmu zai ɗaura mana aure. Babban damuwa ta abin da ya ɗoro min a kai ne. Shiru ya yana ta tunanin ta inda zai fara faɗa mata hakan. Ita kuma maganganunsa sun saka ta a cikin yanayi biyu. Na farko farin cikin jin maganar ta tabbata, sai kuma tsoro da zulumin abin da aka ɗoro masa wanda bai faɗa mata ba. A natse ya ƙara gyara zamansa ya ce, yayanmu ne shi, uba yake a wajenmu baki ɗaya, shi ne cinmu shanmu suturarmu da aljihunsa yake yi, domin ko bayan rabon gadonmu da aka yi da nashi kaɗai ya ƙoƙarta ya tashi. Allah ko ya tashe shi har ya zama abin alfahari ga dukkanin danginmu. Rihab, bana so ki ƙullace shi don wannan ko ki ga baƙinsa don Allah. Na tabbata alkhairi yake so da mu baki ɗaya. Wannan karan ta fara shiga hali na bugun zuciya domin ita fa ba ta son ana magana ana kwana-kwana, duk sai tsoro ya kama ta. A hankali ta ce, "Taufik, don Allah ka faɗa min mana menene?" Ajiyar zuciya Taufik ya sauke a sanye yana mai sunkuyar da kai ƙasa don jin nauyin sun hau kan abin da ba su da masaniya a kai ya ce, Ya yanke hukunci. Ya yanke hukuncin nan ne ba don wulaƙantarwa ba, ya yanke maganar cewa ya yarda da maganar aurena da ke, amma idan kin yi istibra'i kin gama. Gabanta ne yanke ya faɗi wani irin faɗuwa, hakan ya sa ta tsare shi da kallon nan nata tamkar za ta masa wani abu da idanuwanta. Sosai ya shiga hali na rashin da jin daɗin zuciya, sanadiyar wannan har ma ya so ƙara kwantar mata da hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, ba da wata manufa ya faɗa haka ba." A sanyaye ta buɗe bakinta ta ce, "Ba da wata manufa ya faɗa haka ba, kuma ba shi da tabbas ɗin wace ce ni. Hasashe yayanka yake yi a kaina. Ya yi zatona ne, shin dama iliminsa iya nan ya tsaya? Ko kora da hali yake son yi wa maganar aurena da ka kawo masa? Menene hujjarsa na son jifana da maganar yin istibra'i har sai an ga jini ɗaya daga wajena don samun shaidar bana ɗauke da ciki? Shin yana da tabbacin mazinaciya ce ni don kawai ina harkar fim?" Taufik ya rintse idanuwansa cike da fargabar irin haka dama ya ce, "Ba na so ki jawo shi wannan maganar, ke fa musulma ce, kuma kin san me yasa ya faɗa haka." Take ta ce, "Kana nufin na san dan ina fim ne ya saka shi min tunanin ina aikata baɗala ko me? Ko kana son ce min bai san cewa wannan maganar ba ta da zafi ba ne, ko dai yayanku ya kasance cikin masu yanke hukunci a cikin duhu?" Ta faɗa tana ƙara kausasa kalamanta tare da kausasa dubanta a kan Taufik. Bari yanzu idan za ta ambaci yayansu ji take kamar ta haɗa da muguwar maganar da za ta hasala Taufik ɗin. Taufik ya tsare ta da ido. Duba yake mata irin na ɗimbin son da yake mata da ɗimbin neman sassauci a kan fushinta da kuma wanda yake haɗe da gargaɗi na furucinta a kan yayansa. A sanye ya ce, "Yaya kike so na yi? Yaya kike so na yi don Allah? Kina tunanin ko da hakan kike ina da niyyar ja da baya ko jin sacewar gwiwa a kan ƙudirina a kanki ne?" Rihab ta lumshe idanuwanta don ganin fitowar mahaifiyarta ta jikin babban madubin falon wacce ta ja ta tsaya tana sauraron abin da yake faruwa. A hankali tana tafe da zafin zuciyarta ke mata.
Ta samu kanta da faɗin, "Ka yi haƙuri, Taufik." Ta ce, "Taufik, dama garaje ne, kuma na so na shagala cewar bayan na yi wasa da rayuwata ina iya samun ‘yanci irin na kowace mace. Sai dai ni ba don kaina nake yi ba. Idan zan samu miji ya aure ni don yadda nake, ba na fatan samun mijin da zan je gidansu a raɓe. Don kawai na kasance mai riƙe da nawa ahalin. Ta hakan na nemi kuɗi ta hanyar yin waƙa da fitowa a fim. Ka je kawai, Allah ya baka wacce tafi ni." Tana gama faɗa ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin ta, hakan ya saka shi miƙewa tsaye, gabansa na dukan tara-tara. Ya saurin buɗar bakinsa zai kiraye sunanta, hannayensa na rawa suka yi ido huɗu da mamanta. Gabansa ne ya sake faɗuwa don ga dukkan alamu yanayin da fuskar mahaifiyar nata ta nuna ta ji abin da ake jifan ‘'yar tata da shi. Jikinsa mace ya maida hannun nasa ƙasa-ƙasa yana durƙusar da kai tare da tsugunawa ganin ta ƙaraso. Zuciyarsa na karkaryewa don ya san an yi an gama, ba za ta taɓa bari ‘yarta ta auri mutumin da ahalinsa yake zarginta ba. Ajiyar zuciya mama ta sauke tana kallonsa daga tsayen da take a gefe ta ce, "Sai ka bi ta, idan ka bi ta ka ce min dan ka babala mata wuta kenan a zuciyarta." Da ɗan mamaki ya ɗago yana kallon maman nasu, don sai ya ji kamar idan mamansu ta yi fushi ta fara magana a sale kenan. Kan nasa ya mayar ƙasa, hakan ya sa mama faɗin, "Ka tashi ku je gida kar dare ya shigo. Idan ka je ka ce wa yayanku cewar Rehab ta shiga istibra'i daga yau har zuwa ƙarshen watan nan da ya rage kwana 22. Idan lokaci ya yi ka ce masa kowace rana yanke ɗaurin aurenku ya sanar mana, Rehab mai yi muku biyayya ce." Wata irin kunya, nauyi, darajar dattijuwar suka ɗarsu a cikin zuciyarsa, har ma ya ji kamar tasa mahaifiyar ce ke magana irin wannan lokacin, wacce ke yaƙi da gaskiyarta don sama 'ya'yanta sukunin duniya da ƙiyama. Muryarsa a sanye ya ce, "Mama, Allah ya saka da alkhairi." A natse ta amsa da amin amin. Wajen ɗakin yake ta kallo yana so ya ce wani abin, amma ya ga maman ta cire kanta, hakan ya sa ya mata sallama ya miƙe ya nufi fita. Dama abin da mama ke jira kenan sarai ta kula so yake ya kuma ganin Rehab ɗin a halin yanzu. Bai san Rehab zuma ce sai da wuta ba. Wannan hasalar da ta yi idan har ta samu wanda ta raina an ƙare, shi kuma ga dukkan alamu ya kasance mai mugun rauni a gabanta. Yana fita mama ta shige ɗakin na Rehab ta tadda ita zaune saman kujerarta mai yanayi na afil, ta tankwashe ƙafafuwanta ta yadda ɗan kwalinta ta tsira waje ɗaya ido. Tana shigowa da sallama a bakinta ta ƙarasa inda take zaunen ta kalle ta, sannan ta kalli agogon ɗakin. Muryarta a kausashe ta ce, "A ƙirge na nan da sati 3 za ki samu zuwan jininki na haila. Daga wannan ranar ko ƙofar gida na haramta miki fita har sai lokacin ya cika kin samu jinin hailanki. Shi ma idan yayan mijinki ya aminta aura masa ki, ba fita a cikin gidan nan sai da izinin Taufik. Sannan idan Taufik ya nemi magana da ke a waya ki kula shi, wannan kuma umarni ne." Tana gama faɗa ta juya da nufin fita ta ji muryar Rehab cikin rawan murya tana faɗin, "Mama na, Amina, Umma, dama ke ma baki yarda da ni ba." Mahaifiyarta ta ja ta tsaya tana rintsa ido, hawayen da take ɓoyewa ya zarto a gurbin idanuwanta. Zuciyarta na dokawa ta juyo da nufin aikata abin da take so don ƙara tankwasa yarinyar nata. Ita ta haifi Rehab, ta san wace ce Rehab, don haka za ta ji da ita yadda take. Tana ƙarasowa inda take ta saka hannunta ta ɗauke ta da wani wawan marin da ya ba da ƙara a kuncinta. Da sauri ta dafe tana ƙaƙalo idanuwanta tana kallon maman nata. Mamanta ta nuna ta da yatsa ta ce, "Sau 10 za ki min maganar yadda Idan za ki min maganar yarda da ke so 10, to zan mari fuskar ki so 10. Duk da na san ba kyau marin fuska waje ne mai daraja. Amma idan dai za ki raina ni, za ki raina wayo da maganar yarda da ke, sai na koya miki hankalin cewa ni mahaifiyarki ce, na wuce raininki. Ke ɗin kin yarda da kanki ne? Dube ki, idan za ki fita ba izini na kike tambaya ba, faɗa min kike? Idan kika kai dare kira na kike ki ce min ku rufe gida yau, aiki yana da yawa. Ke mace ce budurwa, ke 'yar mitsitsiya, shi ne yake cewa a yarda da ke? Ai ko ma me da mai ilimi kika haɗu, kuma ba zai ɗauki datti ya maka a ahalinsa ba sai ya tabbatar. Allah ya datar da ke da shiga Allah ya datar da ke ne ta hanyar shiga ahalin Sharif. Har ta kuma juyawa ta juyo tana ƙara danne zuciyarta ta ce, ki yi ƙoƙari ki riƙe maganar aurenki da mutunci. Sai mu dawo mu ci gaba da idan ba haka ba za mu ci gaba da gaba da juna a cikin gidanki. Tana gama faɗa ta juya ta fice ta mako ƙofar Rihab da ƙarfi. Da gaggawa ta nufi ɗaya ɗakin da ba kowa ta tura ta shiga ta rufo ta duƙa a wajen ta fashe da kukan abin da ta yi wa ‘yar tata. Sai dai muddin tana son tankwasa Rahab sai ta taɓa zuciyarta. Idanuwanta a rintse suke, hankalinta a matuƙar tashe yake. Numfashinta har neman ɗaukewa yake. A hankali juwar da ke ɗaukanta ta juya da ita ta maka ta da gadon wanda ƙafafuwanta ba su samu hawa ba. Haka ma a jirge ta faɗa ɗin ta fashe da wani irin kuka mai ɗaci da cin zuciya. Ba ta taɓa nadamar fita a haka ba. Aikata aikinta kai tsaye ba tare da damuwa da cewar mutane ba. Zuwa yawon gudu da shiga irin ta arna sai yau ta yi nadama haka. Ba ta taɓa jin ta tsani kanta irin na yau ba. Idan ma kowa bai yarda da ita ba daidansa ne. Amma mahaifiyarta a zuciyarta ta gaza ɗauka. Ta kasa gane komai, ta kuma kasa yarda cewa yayan mijin da za ta aura ba maƙiyinta ba ne na farko a duniya. Ita ya tozarta, ta san shi ne, ta taɓa haɗuwa da shi, menene hujjarsa na ɗora zaton nan a kanta? Wace irin rayuwa za ta yi a cikin wannan ahali? Ga mahaifiyarta ta nuna cewar idan ba a yi ba ita ce da asara, har ma ta ba ta umarnin kula shi da kuma ƙwaƙƙwaran kashedin fita don furucin azzalumin yayansa. Ba ta jin za ta iya ƙyale mutanen nan a rayuwarta ta duniya, sai ta ba shi mamaki kamar yadda alƙawarinta ne sai ta ci uban bodyguard ɗinsa da ya hana mata fita daren da suka yi wasa a gidansu. Haka shi ma sai ta rama wulaƙanta ta da ya yi. Wannan alƙawarinta ne ba yayan mijinta ba, idan ma shi ya haife shi sai ta rama hakan. Bala'i, kana kuwa ganin abin da nake gani yaya? Malika ta faɗa bayan ta yi rarrashin da ban baki ya dawo dama-dama da damuwar abin da ya faru tsakaninsa da Rihab. Ta nuna masa fa da sauƙi ma, gaskiya da sauƙi, tunda ita dai ba kama ta aka yi ba, zargin hakan ake mata. Bayan akwai mata masu son saka ƙananan kaya su fita kuma ba sa wulaƙantar da mutuncinsu ko kaɗan. Sojojin Musulunci da suke shawagi a tsakar gidan nasu ya saka shi saurin kashe motar, ba ma a wajen ajiyarta ba, ya ce, "Ya Sheik ne a gidan? Ya Allah ka sa ba mama bace ta jawo shi domin a yi wani abun. Ni kan wannan rigima da mi tai kama, su aura min mana, ina ruwansu ne." Malika ta gyaɗa kai tana faɗin, me zai hana ka don ƙara da ka kaɗan ƙarasa ka ce musu kai ku dakata, ba fa na san haka, kun faishe ni, ku aura min ita ko a yi wacce za a yi. Ɗan tsira mata ido ya kafin ya cire kansa ya ce, wani lokacin sai na ga kamar ke ɗin wannan munafuka ce. Ki raka ɓarawo ki raka mabi sawu. Yanzu idan da a ce sakarai ne ni fa sai na je na aikata abin da kika faɗa ko? To Allah ya taimake ni, sai dai ki tura wawan saurayin nan na kira mi ba dai ni ba wallahi, ke fitar min a motata. Baki sake take kallon shi ta ce, ni ɗin Allah a gaban Lalla zan ce mun je gidan su Rehab yau.
Baki ya taɓe ya ce, daɗin abin cewa kika yi mun je, kenan ke ma kina ciki. Baki ta tunzura ta nufi ɓangaren masu aiki don ko tana hauka ita dai a takalman can da take gani ba za ta je ba, domin ta tabbata babban yaya na zaune ya haɗa gabas da yamma. Mama na tsaye tana jira a yi wata kokawar da za ta fashe. Ya Shek yana ta janyo aya yana fassarewa, ummansu a tsaye tana hararsa, ita kuma me zai kai ta a dawo da tambayar kanta. Allah ya taƙaita. A cikin falo kuwa a ƙasa Sharif yake zaune ƙafafuwansa tanƙwashe kansa a ƙasa yana jin irin yadda ya Shek ke ƙara nuna masa girma da darajar uwa da cewa duk mai son gama da duniya lafiya to fa sai ya yi wa mahaifiyarsa biyayya, duk mai son ganin da kyau duniya da ƙiyama to fa sai ya yi wa mahaifiyarsa biyayya, illa idan ta kauce hanya. Ya ɗora da faɗin ko me kake da shi a talaka ka faɗo hannunta, komai kyanka da kake gani kana da shi ita ta fi kowa gani lokuta na muninka. Tana kuma son ka, babu mai iya yi maka soyayya irin wacce uwa ke maka. Ta nuna ba ta so kai ka yanke hukunci ka bani haske a kan hakan. Aikan mama har wani ɗan cire kai ake irin na an hura mata kan nan. Ummansu kuwa ta taɓa baki tana jira ita kawai a kai wajen da take son ji a yi mai yiwuwa don tun da ta so fara magana take ta jijjige-jijjige. Sharif ya mata wani kallon da ba ta son fassara shi a kamar wanda idan fa ta yi abin da ba shi ba zai fasa mata bakin nan. Ta fi son ajiye shi a matsayin bai gane ita ba ne ya mata wannan kallon. Ya kuwa yana son cikin ruwan sanyi ya kashe rigimar ba tare da an ja abin ba. Kansa ya ƙara sawa a ƙasa yana mai ƙara lumshe idanuwansa, zuciyarsa tana fama da mugun nauyi da zarar an takalo maganar da ta shafi irin haka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah yake faɗawa, kuma ya san zai ƙara kama masa a duk inda yake. Sam shi baya son halayya irin na mara amana balle har shi da kansa. Ya tabbata sake ne da ya fara yi da zama har rana ta fito kafin ya fara ƙirgen kuɗi Allah ya fara nuna masa ta haka. Lalle zai kuma jajirce don ganin farin cikin iyalinsa. A nutse ya buɗe bakinsa ya fara magana. Cikin sanyi ya furta, ki yi haƙuri mamana, ki yafe min idan na ɓata miki. Mama ta sauke ajiyar zuciya tana ɗan tsira masa ido domin daga maganar Sharif tana iya faɗin halin da yake ciki na farin ciki ko akasin haka. A hankali ya cire dubansa daga kallon ƙasa da yake yi ya sauke a kan fuskar mahaifiyarsa wacce suka kalli juna ido cikin ido kafin ya sakar mata sassanyen murmushin da ya sanyayar mata da gaban jikinta da zuciyarta baki ɗaya, har ma ta ji ta fara damuwa da yanayinsa. Me yake damunsa? Ko dai ta cika faɗa kwanan nan ne akan yaron nata? Ba ta tausaya masa ne? Da wanne zai ji? Da fama da su da fama da mutan gari ko da harƙalla irin na kasuwanci. A sanye ya ce, ina roƙon alfarma idan dai don halayyata ne ki yafe mata, ki yi mata uzuri, ki ba ta dama ta samu muhalli irin na zaman aure. Rayuwa ce da ta fara daga yanzu har inda Allah zai kawar da kowa. A zaman da za ta yi a matsayin surukarki, duk abin da kika ga bai miki ba, har ya kai kina iya raba aurenta ba zan ɗaga kai ko na hana ba, in dai domin Allah ne. Mamana kin isa da ni, kin kuma isa da kowa a cikin gidan nan. Alfarma nake nema, ina so ne mu kamanta tseratar da ɗaya ko Allah zai tseratar da dubu a wajenmu ciki har da mu. Ya durƙusar da kansa daga duban mahaifiyarsa da yake a sanye ya ce, bawa baya rabuwa da jarabawar rayuwa har sai ya samu kansa a cikin kabarinsa. Mama idan Allah ya kama mu da haka fa, ba ma buƙatar Allah ya dube mu ya sa wani ya ji ƙanmu a kan ‘ya'yanmu. Allah ya kiyaye Sharif, wallahi Allah ya kiyaye.
Ummansu ta faɗa da ƙarfi tana kallonsa, ganin zai ci galaba a kan uwarsa ta ɗora da faɗin, idan ka yi niyyar abinka ka yi, kar ka haɗa 'ya'yan ƙanina a ciki. A nutse Sharif ya yi murmushi ya ce, komai tsufan mace idan takamar ta ƙarfinta ya kai ƙarewar da ba ta iya daka a turmi, kar ta saki. Na ce fa kar ta yadda ta yi wasa da Ubangijinta. Kar ka yi takama da komai kake tunanin ka fi ƙarfinsa, kana iya wayar gari ka samu kanka a ciki ummana. Ya dakata yana sauke ajiyar zuciya, ba da ƙarfi yake maganganunsa ba, amma duk idan ya yi mai yawan nan yakan samu kansa da gajiyawa da bakinsa. A nutse ya ɗora da faɗin, ƙaddarar rayuwa ta kai ta ga shiga harkar fim ita yarinyar. Abin da ya ɓata mata lamarin shine a sana'arta da take yi, ta yi saken da yawancin al'umma ke cewa wancan 'yar iska ce. Kawai sakamakon shigar da take tana fita kanta tsaye, tana kuma kwana a wajen aikin idan hali ya kama. A haka take tafe ita a tunaninta rayuwarta ce. Ƙalilan suka ce ba ta so a riƙe mata ko da hannu ne, sai dai ba ni da wannan tabbas ɗin. Abin da na sani shine ni ma na yanke hukunci cikin duhu, na yi aiki irin na mara ilimi ta hanyar yanke hukunci ta gabatar da istibra'i. Ba zarginta nake yi ba, ba ni da damar tantance tana aikatawa ko ba ta aikatawa. Abin da nake son sani shine ta samu jinin hailar da zai tabbatar mana ba ta ɗauke da ciki. Daga nan za a ɗaura musu aure sannan a tsare ta, ta yadda idan har ta maimaita ana iya kama ta da laifin hakan. Ya ƙara shi yana sake kallon mahaifiyarsa, kansa ya cire, baya son irin kallon nan da take masa. Magana yake ga abin da yake faɗa. Komai in yana fahimta, ita abin da take fahimta daban ne kuma shi ne wanda ya fi zama a ƙuryar zuciyarsa. Ta kasance mai fassara shirinsa, takan zaƙulo damuwa a bayan murmushinsa. Shi ya sa duk zaman nan yake so ya tashi da wuri yanzun nan. Ya ɗora da faɗin, idan wai ta kasance mai aikata hakan kenan, ta yiwu yarinya ce mara jin magana a gaban iyayenta. Sunanta ya ɓaci, ta yiwu rashin jin maganar nata bakinsa can ne. Abin da nake nuna muku shine, mu yi ƙoƙari mu gane sana'a da aikin gwamnati da karatu da komai akwai lalatattu kamar yadda akwai ɓata gari. Mu dukanmu ba mu san wace ce yarinyar ba har sai mun zauna da ita. Ikon Allah, ummansu ta faɗa tana ƙara girgiza kanta ta ɗora da faɗin. Wato shi wannan ɗin da kuka yi kira, kun kiraye shi ne don shi ya isa da ku ba mu ba kenan. Ibrahim Mu'azzam da iyayenka dangin mahaifinka a raye, amma an shiga tsakaninka da su har ta kai wajen da shawarar auren ƙaninka sai dai ka ce a yanke a kuma kiraye shi, shi sarkin malaman duniya yana wani durƙusar da kai yana cinye dukiyarka ya tada kai a zo a saka ni gaba a nemi rufe ni a baibai. A me kuka ɗauke mu ne? Ta ƙara shiranta ɓaci. Sharif zai yi magana Sharif ya buɗe baki zai yi magana ya sheƙe masa alama kar ya ce komai. Umma ta zauna domin tun sarrafa tsaye take ta ce, a lokacin da na fito da maganar ka auri ‘yar uwarka, menene dalilin da ya hana ka aurenta? Da sauri ya dago ya kalle ta, haka ma mahaifiyarsa wacce a lokacin da ta faɗa kan ita ce da kanta ta ce da shi ya aure ta. A kashe rigimar matar don ita kam wallahi ummansu ta fi ƙarfinta, sai dai uzurin da ya gabatar mata wanda ya nuna mata cewar ba ma wai don hali irin na banzartar da kanta da take yi ba, wanda ta san ya sani har ma ya sha mata nasiha a kan haka. Idan halin hakan ya kama sai ta haɗa da wasu halayen irin na munafunci, wawanci, mugun son kuɗi, wacce wannan kuwa na mahaifiyarta ne. Sannan ummansu na son ta shigo gidansu ne ba don wani dalili ba sai don a lalata zumunci, don gaisawar da ci da ƙarfin da yake da ganin zumuncin ya ɗore a zo a ruguza, sai ma ya nuna baya son auren zumuncin kawai a bar shi.
A hankali ta durƙusar da kanta ƙasa. Ummansu ta ce, "Waye ya tsawata masa don a yi? Ke cewa kika yi ba ki da wani hurumi a ciki da na nemi a yi hakan. Kai kuma ya Sheik da na same ka sai ka so nuna min tunda baya so kar a matsa don gudun ɓacin rai. Ita awa 'yar menene aibinta da ba za ka aure ta ba, sai wata 'yar iska ka kwaso ɗazu ta shigo ɓangare na ta gaishe ni a tsaye. Sharif, shi adalcin mahaifiyarka kaɗai kake yi wa banda ni?" Kansa ya sa a ƙasa daga dubanta sosai yake jin ɗaci idan tana nuna baya kyautata mata. Halayen ummansu na ƙorafi da jaje akan komai, komai kyautata mata da ake na damunsa. A sanye ya ce, "Ki yi haƙuri Ummani, ki yafe min kin ji, na yi kuskure, ina neman afuwa." Gaba ɗayansu sai da suka sha mamakinsa, sai kuma do suka ji kunyarsa. Umma kanta sai da ta ji duɓaɓatun faɗan nata na raguwa, hakan ya sa ta kau da kanta tana faɗin, Ka manta abin da ya faru da abokin tagwaitakar mahaifinka?" Kan nasa a ƙasa ya kuma faɗin, "Kowa da irin tasa ƙaddarar." Ummansu ta ce, "Idan ya zama ganganci fa?" Ɗagowa ya yi da mugun gajiya ya sauke dubansa a kanta, a nutse ya buɗe bakinsa ya ce, "Wata kokawar kafin ka fara ta kake gane cewa ba ka da sa'a a kanta. Umma, za ka samu kanka ba ƙarfi ba tsimi ba dabara a gaban hukuncin Ubangiji. Idan kana da hankali ba za ka taɓa biye wa zuciyarka ba a nan ko wani irin huɗuba take maka. Komai zafi da raunin abin da take bijiro maka ka tsawatar mata. Domin Allah baya yin ka ba ka samu komai a ɓagas. Idan fa girman nan ya hau ka dole ka samu abubuwan da ba su yi maka ba. Wasu kana ji kana gani za su gagare ka. Babbar damuwar irin sadaukarwar da ta zama wajibi ka yi, inda ya har kai ɗin babba ne, ɗan babba ne ba kuma babban banza ba. Kansa ya ƙara sa a ƙasa yana sauke ajiyar zuciya, ya ɗago a karo na biyu ya furta, "Ke ce baba, ke ce kika isa da mu, ke ce ummanmu, ke ce muke gani bayan ran mahaifinmu. Umma, ki yafe min, ba haye na miki ba. Kuma ban miki hakan don na ɓata miki rai ba, kwaɗaita mana ladan hakan ne da kuma son domin hakan Allah ya shiryar mana da zuri'a kin ji." Ido ta tsira masa, wani irin ƙaunar yaron nan take ji wanda take yi wa mahaifinsa. Kalamansa sun saka ta a wani hali na tunanin me yake damun bangonsu. Jikinsa sam babu kuzari, ba ƙarfi, ba wani kataɓus. Shin ya gaji ne? Ya yi aiki da yawa ne ko yawan maganganun nan ke wahalar da shi? Mama ke ƙara karantar yaronta wanda shi kuma yana kiyayewa haɗuwar idanuwansa don gudun ƙididdiga irin na mahaifiyar nasa a kan lamarinsa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.